Take kiran mu ga mu yi gaggawa zuwa ga komawa ga Allah Madaukakin Sarki, mu yi tuba ta gaskiya, mu kuma dage da neman gafarar Allah Madaukakin Sarki. Kowa ya san abin da yake yi mara kyau, ba sai wani ya mai wa'azi bari kaza ba, kowa mu koma ga Allah Madaukakin Sarki. Ban sani ba ko na wanda nake yin ne ya jawo mana hushin Allah, ko nakan da kake yin ne, ko namun da muke yin ne gabaki ɗaya ya sanya muka sami kawunan mu cikin yanayin da muke. A yayin da shauran ɓangarorin kasan nan ke samun ci gaba da tunanin ci gaba da yaya mustakbal nasu zai kasance, mu a nan arewaci sai aka bar mu da abubuwa na rashin ci gaba. Sai mutum ya rasa, ya kasa samun ansar tambayoyin me yasa muka sami kawunan mu cikin wannan yanayin. Sauran bangarori musamman Southwest, kusan za a ji ana hayaniya a yi kaza a yi kaza, amma za ka ga tunani na ci gaba ga future nasu shine ke kara wanzuwa. Mu nan kuma an bar mu da mawaka da masu rawa, ko ba haka ba ne? An bar mu da mawaka da su wane ne? Da masu rawa. An bar mu da shugabanni kafin su yi magana a cikin jama'a da ya kamata su nemi tsarin Allah sai su fara da rawa, ko ba haka ba ne? An bar mu da matasa masu shaye-shaye, ba tunanin yaya za ni ci gaba, wani irin gudunmawa zan ba wa yanki na. Aka bar mu da shugabanni masu karerai waɗanda kaɗai kawunansu kawai suka sani. A can yankin ana tunanin ci gaba, yaya ma za a faɗaɗa ci gaban a ƙasar ɗayan a mai da mu kawai za a zo neman raw materials ne, amma duk wani abu na ci gaba sai a can. Me ke damun mu? Ina muka dosa? Muna jin ana ambaton su Sardauna, su Tafawa Balewa a yau, ga waɗanda aka haife su a lokacinsu da irin hangen nesa da tattalin da suka wa matasan wa'ancan lokacin, haka muke a yanzu? Wa'ancan matasa na wancan lokacin haka suka amfanar? Wallahi sai mun tsaya gaban Allah mu ansa tambayoyi. Wani gwamna ne je yake cewa a wani lokaci cewa Dangote ya bashi kwangilan ya samar da shinkafa, ko ba haka ba ne? Ya bashi tiriliyan, ba ma iya kira ba, tiriliyan ne ko ake cewa ko 1 trillion da biliyan 800 wai don ya samar da shinkafa, wanda shi in babu wata gona da ya buɗe a jiharsa da za a nome shinkafan, sai manoman sun noman sannan kuma a bi su a saya. Wannan 1.8 trillion da ya ce ya isa a kafa Dangote zai kafa kamar yadda ya kafa kamar a Jigawa ko a wadansu, ya zo ya kafa rice mill in a jiharsa, matasan za su samu aikin yi, manoman za su samu aikin yi. Amma ina kuɗin? A ce manoman su yi noma, amma ba tallafi da karfafawa.
Ni a kauye na har yanzu traditional noman da na sani wanda da shi aka rene ni har yanzu shi ake yi. Ina za mu samu ci gaba? A daidai lokacin da kamar jihar Lagos kadai, kusa a shekarun can baya ta yi haɗin gwiwa da jihar Kebbi wai su yi noman shinkafa, za a zo a saya a kai can a je a yi menene na a surfe ko sannan kuma a dawo da shi a saida. Me yasa ba za a yi haɗin gwiwa a zo tun da sunan suna da kasan noma a zo a kafa abun a nan ba? To sai jihar Lagos bayan wancan a yanzu sai suka yi rice mill da a bisa ga asashe wannan rice mill in ya fara aiki kadai trailer 50 za su yi lodi a koyaushe rana na shinkafa da aka surfa. Trailer nawa na ce? 50. Kowace trailer kuma tana ɗauke da buhu 600. Ma'aikata nawa za a bi ba? In ka ga mutanen musan sai ka ga mai yankan farci, sai mai wanke takalmi. Na taba ba mu labarin wani da aka gan shi a Onitsha yana sai da calbi. Rashin sanin me ya kamata a yi. Ina shugabanni? A hakan aka hannunta mana, a hakan ne kuma waɗanda za mu bari haka za mu bar su. Uwa uba kuma sai aka bar mu da kashe-kashe. Wannan al'amarin na da ciwo, dole sai mun koma ga Allah madaukakin sarki. Na koma ga Allah, ka koma ga Allah, mu koma ga Allah, kowa ya yi tuba. Shaye-shaye kayan maye an kwaso daga can sai arewa ake nufi, sai ya kai ga yanzu sai kashe-kashe, har abun na da sai ya fara dawowa. Abun da an manta bai faruwa kuma kwasan yara daga makaranta. Uwa uba kuma sai aka ce ga yana an gayyato America don munafincinta da iyayi da shegantakar, wai ta zo ta ƙwace kiristoci a hannun musulmai. In ba yaudara ba, in ba zalunci da ta'addanci ba, su wane suka kashe Idris Alkali? A ina ka same shi? A ina ka same shi? Su wane ne makisan? Su wane ne suka tare motar da ke dawowa daga Mauludi daga Bauchi aka kashe mutane 25? A wani yanki aka same su? Kisan kiyashi da aka yi a Kaduna bayan zaɓen 2011, su wane ne aka kashe? Su wane ne kuma suka yi kisan? Ya ku yan uwa, in za mu tashi daga bacci, mu tashi mu farga, mu tashi, mutum ya miƙe, mu san inda muka dosa. Ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa. Mu yi gaggawa zuwa ga neman yafiyar Allah madaukakin sarki da yardarsa. Kar mu bari rayuwar duniya ta rude mu da ababen da Allah madaukakin sarki ko aka ƙawata rayuwar duniya da su. Wannan rayuwar ta duniya rayuwa ce na jarrabawa da bala'o'i daban-daban. Mu sani lokacin tafiya ya riga ya zo ya kusa. Shekaru sun riga sun ja. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kira muminai cewa su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Kowa kuma kowace rai ta yi duba zuwa ga abin da take gabatarwa da gobe. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. A yau duniyar musulunci ta nutsu, garuruwan musulunci duk inda ka ga taron musulmai an nutsu cikin fitintinu daban-daban, fitintinun waɗanda ke murkushe addini da waɗanda ke gusa da hankali, Fitintinun masu ragargarar da jiki, fitintinun da ke kawo ƙarshen rayuka da kayayyaki da aka nome, dukiyoyi, bannatar da dukiyoyi da kauda su. Garuruwanmu a yau sun zama fayau, babu mutane, kowa ya gudu. Idan ka dubi duk inda aka tada mutane, za ka tarar garuruwa ne na mu musulmai. Dubi abin da yake faruwa a Zamfara, dubi abin da yake faruwa a yanzu a Kebbi, na Katsinan ma ba a cewa komai, balle ka nufaci Naija. A daidai lokacin da wani gwamnan a yankin Mashegu, can yankin Rijau da yankin Sunasko can ɓangaren an kasa samun zama lafiya, amma gwamna zai iya shiga coci, coci wai yana ɗaɗaɗa ma Kiristoci. Me aka masu? Mene kuma ake buƙata da Kiristocin a Niger? Bayan ga musulmai ne ana salwantar da rayukansu haka kawai, amma mutum wai don su ji daɗi. To ina jin tsoro gwamnan kada ya fito daga cocin na wata ran a ce sai an bukace shi sai ya sake shahada wallahi. Don koya ya kai ga ɗaɗaɗa masu, walan tarda ankal yahudu wa me? Waddu law takfuruna kama mene kafaru. Ko da kuriyarsu ko ba kuriyarsu, in ya tsaya zai ci. Ba nan kasan muke ba, wanda aka kawo yanzu minista Abuja ya ce jihar Rivers ba jihar musulunci ba ce ba, ko kunya bai ji ba. Me aka wa Kiristocin? Amma ina tunanin kamar yadda Dr. Bulama ya fada, idan aka gayyato America, kilan bama-baman da za su zo da shi suka jefa sai su ce kada ka je kan wayanda ba musulmai ba, kan musulmai kawai za ka nufa, ko ba haka ba ne? Sai a gaya wa bomb in, bomb in, je kawai kan musulmai za ka fada, kada ka fada kan wayanda ba musulmai ba. Idan sanction aka azama Nigeria a yau, kila musulmai ne kawai za su sha wuya ban da su. Ka ji iskanci, a wa mutum duka a ce kuma ya yi shiru, a ce kuma ya yi shiru. Menene bai faru ba a Gonin Gora? Menene nan kafin ka shiga Kaduna? Me ake ce ma wajen? Na? Gonin Gora ne ko? Wani irin iskanci da ta'addanci ne ba a yi ba a wajen? Plateau, Benue ma da ake fada, su wane ne ake kashewa? Je ka tambayi wanda suka fito daga Plateau, su baka irin yadda ake musguna musu da takura musu. Amma kuma har wa yau, bayan musulman ne ake kashewa, bayan ga na Zamfara ga, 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 amma matan shugaban kasa ta kai musu tallafi, amma ko sannu ba ta taba cewa ko ba ta cewa ga wayanda ake kashewa a arewacin, a Northwest. Biliyan, biliyan, biliyan. Kasan Allah ba a zalimin kowa ba ne ba. Ana ƙarfafa su, su in ne kuma suke cewa ba a masu komai ba, ana kashe su ne su. Mu muna nan muna kallo. Inna rabbaka. Suna tunanin idan har Amerika ta zo ta shigo Najeriya, mu kadai ne za ta shafa. Mu dama mun san cewa ƙarshen rayayye shine mutuwa, ko ba haka ba ne? Kowane musulmi na sane da hakan. Kawai fatan da musulmi yake da shi shine a duk lokacin da mutuwa za ta riske shi, ta riske shi lokacin da yake cike da imani. Amma ba wai muna tsoron mutuwa ba ne. Ni in nan da na san gobe yanzu in na mutu, na san abin da zan taras a can, Sai in ce yanzu man bismillah mu tafi. Ga fitintinu nan an dabaibaye mu da gangan da su, da gangan, a kuma ce kada mu yi magana. A shekaran jiya ina Ibadan, musulman yankin su ma kuka suke yi kamar me an danne su, an hana su sakat, an kaza, an kaza, an kaza. Bayan hatta wannan gwamnatin ba wani tsangwama da ba su sha ba. Duk wanda yake Kirista ne a wancan lokacin, 85% ɗinsu ba su zaɓe kowa musulmi ba, dukansu ba su yi kuskuren kuri'arsu ba. Amma don rashin amana da rashin imani, a ce yau ba kula ma da su ba. Ana gama ci aka ce ni fa ba shugaban musulmi ba ne ba kawai. To ba musulmai da suka zabe ka ba? Ina kara nanatawa, wannan ya kara fito mana da yawan mu a nan Najeriya, shine kuma ya tsola wa Amerika ido. In ba haka ba, wani kashe-kashe ne baya faruwa a Amerika? Kashe-kashe nawa ne ba sa faruwa a Amerika? Idan Amerika ba munafincin ba, Kiristoci nawa ba kashe aka kashe a Palestine? Idan ta gan dama akwai abin da take da bukatar su a Najeriya, ta shigo a za a yi yarjejeniya a ba su su tafi. Amma ba wai ta yo menene chameleon, ta canza wannan kala, ta canza wancan kalan ba. Musulmai a je kasan Cameroon mana, su wane ne suka fi yawa? Musulman kasan ba su yi kuka ba ne? Da aka ya ku yan uwa, wa'annan abubuwan za a ci gaba da nanata su, amma mafitar kawai ko mu koma ga Allah madaukakin sarki. Dubi abin da ya faru kwanan nan a Kebbi. A ce ba san da yaran nan suke ba? In ba munafinci Amerika ba, ina suke samun yaran nan suke samun makamai? Idan ma yaran ne za a durfafe su kawai kai tsaye, bismillah. Amma da manufa za su shigo. Za a ce ba san da maɓuyansu suke ba? Wata ran zan je Kaduna, ba san sunan kauyen ba, bayan ka wuce Jere, ga yaran nan akan mashina suna fitowa da bindigogi. Ni da wane ne nake tafiya? Nace wane, eh, wallahi mu da ci gaba da la haula wala quwwata illa billahi da istirja munafinci. To muna kira ga Kiristoci, idan America suka zo, Allah ya sa su ware su gefe ɗaya, mu kuma ci gaba da ragargaza mu. Mun san an yi hakan ne don addininmu, kuma ba za mu yi nadama ba, insha Allahul Karim. Komawa mu ga Allah madaukakin sarki, in lokaci yayi za mu tafi. Ma ku zo kawai fitinar mu musulmai ne fa kawai Allah madaukakin sarki yawa wannan goma ta arziki. A yi ma magana, a gaya ma ga dalili, amma mafiya yawan kiristoci nan ba karanta Bible ɗin ma suke ba, sai abin da ya fada ya ce ya fada. Ko tusa ya yi, ya ce ma wani zo ka sa bakinka a menene suliyana za a yi. Allah ya riga ya nuna mana yawan ne ba ku kai mu ba, amma Allah ya wadar naka ma ya me lalace. In ba haka ba, ina su, ina su? Da haka mu koma ga Allah madaukakin sarki, komawa na gaskiya. Mu koma ga Allah madaukakin sarki da yawaita istighfari Da kuma yin watsi da ababen da kowa ya sani, kamar yadda na fada, yake aikatawa na laifuffuka. Mu yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan yanayin da lokacin da muke cikin sannan, don daga cikin dalilan na samun kariya daga wa'annan fitintinun babu kamar yin biyayya ga dokokin Allah Madaukakin Sarki. Yana kara ƙarfafa imani, yana kara tabbatar da mu da mutum akan biyayya ga Allah Madaukakin Sarki. Babu wani wanda kuma ya taba nufaci Allah Madaukakin Sarki, ya nuface shi da yawaita yin ayyuka na ƙwarai, ya mu'amalanci Allah Madaukakin Sarki mu'amala na bawa da Ubangijinsa, bai sami Allah Madaukakin Sarki a ko da yaushe da yake son sa ba, ya kawo masa agajinsa ba. Haka za ka ga Allah zai mu'amalance shi da tausayi, ya mu'amalance shi da taimako a yayin da yake cikin tsanani. Da haka ya ku uwa, mu koma ga Allah Madaukakin Sarki a lokacin da mu yanzu muke da walwala, mu tasa su America ma a gaba. Ai mun ji wata jiya, ita ma ta yi magana bayan shauran. Har yanzu kuma wai Kiristocin fa wai ba wai sun ma yi nadama ba fa, ba su yi nadaman abin da suke fada ba, ba su yi nadama ba ko a jikinsu. Wai har zuwa har yanzu ma kariya ma suke yi, ba sau da suka ji bidiyon in Dr. Bulama ba, da wani ma wani professor wai shi ya yi rayuwa a arewacin Najeriya, idan na ji shi sosai kamar yadda Bukarti yake kawowa, wai ya rayu na arewacin Najeriya, kowace juma'a in dai mun tashi juma'a haka za mu tashi mu shiga kashe kiristoci. Fi sabilillahi, idan ma mutum zai yi karya ba kunya, wai kowace juma'a. Kaga ansa da Bukarti ya bashi, ya ce to ya yi mamaki mai fadan wannan, ya ce kuma a arewacin ya yi rayuwa, ya zauna a arewa, kuma har yanzu yana raye, shi ma ba cin mai an kashe shi ba. Ko ba haka ba ne? Ai da kullum da ake kashe kowace juma'a sai mun fita ana ta kashe kiristoci, shi ima ba sai ya tsira ba, bale ba da labari. Amma don rashin kunya, don rashin kunya, shi yasa yanzu aka bar mu da shaye-shaye, matasa mu sai shaye-shaye a gidajen shaye-shaye, a kan titunan shaye-shaye. Don matasa mu kaifin ƙwaƙwalwa da ke gare su bari a lalata su. To ko ni ne yanzu ina Maga, a garin Maga, ina da yara yanzu zan kai su makarantar nan ne? Ko ni inda ke magana? Haka yan uwa, wallahi mu koma ga Allah Madaukakin Sarki kai tsaye, shine kawai mafita. Mafitan kawai mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Kowa ya yi tuba, ya kame daga ababen da yake aikatawa na sabo. Allah Madaukakin Sarki kuma ya gafarta mana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya agaza mana, ya dafa mana cikin wannan yanayin da muka sami kawunanmu. Idan har America da take cewa za ta zo nan, ai ba mu ba ne, ai kai sai dai ta zo ta murkushe mu. Idan mutum zai yi fada sai ka nemi wanda yake daidai da kai, ko ba haka ba ne? Ka nemi wanda yake daidai da kai, da in har kuka yi fadan za a ce madalla wani da wani sun yi daidai. Kagan muna ba America shawara kafin ta karaso Nigeria, da Allah ta yada zango a North Korea, ko ba haka ba ne? America ta yada zango a ina? A North Korea, sannan ta gangaro zuwa China kafin ta karaso Nigeria. In ta zo Nigeria kaga kawai lokaci ɗaya ne, cikin sakan ɗaya an gama da mu, ko ba haka ba? Amma idan ta faro daga can, ba wai ta fara daga nan ba, ta faro daga can. Allah ya mana katanga da sharorinsu. Ubangiji subhanahu wataala ya mana katanga da sharorinsu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu, ya kare iyalanmu, ya kare kasanmu daga fitintinun zamani, ya mana katanga daga wa'annan da suke nufin mu da sharri ta ko'ina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.
الله.